Daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amintu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzu nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake mu? Wannan ita ce soyayya? Wannan shine abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba, sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.
Ki manta da ɗan iska. Sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Bayan ga mazan nan burjik.
Ba za ki gane ba ƙawata. Abdul ya shiga raina da yawa. Sosai ba zan iya fitar da shi a cikin zuciyata ba.
Ke Tima, yanzu ya ke so ai?
In na faɗa miki za ki yi.
Ki gaya min.
Ina so don Allah gobe ki raka ni gidan su Abdul da safe.
Shikenan, zan raka ki. Banda wannan kuma sai me?
Shikenan.
Yau mu samu mu yi ƙoƙari mu je mu tare ko?
Ai kina mun mutunci wallahi jina nake kamar wata 'yar uwa.
Bayan zama ɗaya.
Wallahi.
Ina ganin ki da sanyi a rai.
Wallahi kuwa ina son ka wallahi.
A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas da wance da wance suke kullawa.
Ke
Sama ta
da sassafen nan ina za ku je? Ku me sa kulle mun a rayuwa ba kwa neman wa kanku maslaha?
Ana lalawa. Sama ta kas waɗansu.
Unguwa za mu je mana.
Gidan su Abdul za mu je.
Iya? Ban gane ba. Kamar ya gidan su Abdul za ki je da sassafen nan? Eh?
To me aibu?
Ki tafi gidan su mutum ba aure aka ɗaura miki da shi ba, ba muharramin ki ba, ba dangin iya ba na baba, haɗuwar kan hanya rabuwar kan hanya, haɗuwar bariki rabuwar bariki. Mutum ya tafi keki ya da keki, ba ƙanin babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba. Ki riƙa wa mutum biyayya, ba aure ba.
Akwai wani aibu a ciki ne?
Ni ma dai na gaba wani aibu.
To in akwai aibu ba sai ya gaya min ba.
To wallahi bari in gaya muku gaskiya, wannan tafiyar da za ku yi duk cikin ku ba wadda zan hana. Amma fa ku sani a dokar ɗan sanda ku tafi gidan mutum da sassafe ya zama trespass. Sannan kuma ke duk abin da ya faru kin zama Elizabeth.
Ga, zo mu tafi da Allah mu ƙyale shi.
To ku je Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. Sai kun dawo. Kuma duk abin da ya faru da yarinya babu ruwana. Yawwa. Eh.
Sama ta
Ya kamata dai a ji tsoron Allah. Iya wannan coronavirus din ta isa mu ji tsoron Allah mu koma ga Allah. Tun da kaga gwamnati ta killace kanta, duk isan kuɗinta ta killace kanta, ta ɓuyar da kanta, ta ce kar a fita a tafi yawo. Aka killace kai aka rufe bodoji. Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen. Masallaci in ka shiga a zane ka. Duk inda ka shiga ana kyamatar ka. Duk mu koma ga Allah yafi. Allah ka samu dace. Virus, coronavirus, virus, corona.